الحمد لله القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'adu, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 22 ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 shekara 2023, inda muke gabatar da karatu cikin littafin a babban malami Alƙadi Iyad na Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, wanda ya ƙunshi haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda suke biye da mu, wannan shine majalisi na 13. Wannan karatu yana zuwa daga wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila daga wannan unguwa ta Askwalaye. Kafin mu shiga cikin karatu, kamar yadda kowa ya sani, Allah subhanahu a wasu kunna ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu da ibtila'i na wato harin jirgin sama da aka samu na bam a nan Tudun Biri, nan kusa da mu a cikin wannan jiha tamu ta Kaduna. Akwai abubuwa da nake so in ja hankali a kansu kafin in shiga karatu. A nan majalisin, wanda suke halartarsa da dukkan majalisoshinmu sun san cewa a cikin watannin nan mun ɗauki lokaci muna kira dangane da abin da ya shafi maganan a zo a yi sulhu a kan matsalar nan. A lokacin da muke bayanin nan, wani ma ya zagi, wani ma ya ce mu kanmu ya kamata a tuhume mu. Wasu suna insisting, suna ganin cewa ba yadda za a yi a ƙare matsalar nan, dole sai ta hanyar yaƙi, wanda muka ce wannan abin da ya faru yana daga cikin wato samara da natija da yaƙin da ake ganin cewa shi zai kawo ƙarshen wannan matsala ɗin. Har na faɗi wata magana a karatun da muka yi ji, wasu suke so su juya magana, ce wanda na yi wannan harin da aka kai da rigagen Fulani aka kai wa, ko da ba 'yan ta'adda ba ne, to za a ɗauko kuma a nuna wa duniya a ce ai an ji daɗi da aka kai ma 'yan ta'adda hari. So ba ina so in faɗi wani abin da kawai nake so in isan na saƙo. Yadda kaga waɗannan harin ya shafe su, ba su ji ba, ba su gani ba, to a dajin ma akwai waɗanda ana iya kai masa hari, ba su ji ba, ba su gani ba. Wa inna ma kawai mun ɗauko ƙiyayya ta ba gaira ba dalili ta wasu al'umma mun sa ma kanmu. Wannan ya sa sai zamanto son zuciya ya sa hatta adalci ba ma so a yi musu, ta yadda wanda ya cancanci kisa da wanda bai cancanta ba duk mun yadda cewa a kashe su duka. Wannan shine rashin adalcin da muke magana ana yi. Abin da nake cewa shine, na ba da misali jiya, nake cewa wanda ya kalli Najeriya kamar mai gida ne da almajiri. Idan almajiri ya zo yana bara a ƙofar gida, za ka ji yana cewa ko ɗan ƙanzo ne. A lokacin mai gida sai abin da fa ya ɗauko ya ba shi na abinci, da shi zai yi amfani a matsayinsa na almajiri, bai da zaɓi. Ko ka yadda ko kakka yadda, gwamnati ba tamu ba ce. Abin da yake hannunmu wanda aka samu da shi za a yi amfani. Da aka zo tare da haka, mukaman da aka samu a yankunan nan, mu ba mu zanci cewa ma za a iya samun su ba. Amma tare da haka akwai mutanen da duk mutumin da ya san su, ya san nagartarsu da gaskiyarsu da mutuncinsu, ya san mutanen kirki ne.
Na farko akwai DGSS, Alhaji Magaji Yusuf Bichi. In ka ga mutum ya faɗi wata magana ta ha'incin ƙasa ko al'umma a kansa, to bai san shi ba ne ko kuma azzalimi ne. Na biyu akwai Malam Nuhu Ribadu. Wanda suka san Malam Nuhu Ribadu, daga cikin abin da bai dame shi ba, bai saka gaba aka, shine matsalar kuɗi. Shi yasa in kuka saka shi gaba akan wani haƙƙi naku wanda yake da alaƙa da kuɗi, wala za ku samu matsala, dan nashi haƙƙin ma inda yana da alaƙa da kuɗi bai damai ba, ballantana na wani. Sannan na uku akwai Alhaji Shehu Buba, wanda shi yake shugaban abin da ya shafi bayanan tsaro da binciken sirri a majalisa. To wayannan suna daga cikin ɗaiɗaikun mutane da muka yadda da nagartarsu a wannan gwamnatin a fuskar tsaro, cewa mutanen kirki ne. Yanzu in ka ɗauki shi National Security Advisor, tun da aka ce an bashi mukamin nan ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ba shi da wani abu, kawai sai yaya za a yi ya ga wannan fitinar da ke nan yankin ta mutu, al'umma ta zauna lafiya. Sannan cikin abin da aka ɗauko aka bayar a nan yankin akwai ministan tsaro babba Badaru, akwai kuma ministan tsaro ƙarami Matawalle. Shugaban sojojin sama musulmi ne, an ce ma ɗan Kano ne, eh, ɗan Kano ne. Chief of Defense da aka ɗauko daga nan arewa aka ɗauko Christopher Musa, ɗan Kaduna ne daga kudanci. Kenan kaga har yanzu in ka tattare mukaman da aka ɗauka, mafi yawanci wanda suke da alaƙa da tsaro, ina aka turo su? Nan aka turo su, saboda kuna da matsala, ku je ku san yadda za ku yi dawa da matsalar ku. To shine muke faɗawa mutane cewa a zo a tattaru, mutanen da aka ɗora musu amanan nan, wace gudunmawa za mu bayar yankin nan da al'umman nan ta zauna lafiya? To amma sai ya zamanto wasu wannan ba shi ba ne tunaninsu. In ba ku manta ba, an taɓa samun matsala lokacin da aka kashe Dibora. Dala da aka kashe Dibora, ba a nan garin Kaduna ba, har gwamnoni sai da suka zo suka yi taro a Arewa House ko a Hassan Usman Katsina State House. Don girman Allah, yin taro saboda an kashe Dibora lokacin ana gudun kada abin ya watsu a sassan ƙasar nan don a daƙile abu. Ashe wannan matsalar ba ta kai ba dukkan wani wanda yake da ruwa da tsaki a zo a taru tsakanin attajiri da mai kuɗi da duk wanda Allah ya ɗora ma nauyi a yankin nan, a ga cewa ya za a kawo ƙarshen matsalar nan. Da yankin irin su Maiduguri da Yobe suna fama da matsalar Boko Haram ne. Daga baya ta zo ta yi sauƙi su a yankunansu. Mu nan maganar kidnapping ɗin nan ya zo ya ɓulla. To su ma wasu yankunan da da babu kidnapping ɗin nan, yanzu kidnapping ɗin yana nan yana yaɗuwa. Wallahi ina rantse muku da Allah, in ba a tsaya an yi abin da ya kamata ba ko, wallahi nan gaba mutum yana ji yana kallo, wallahi duk wanda yake da iko ya gudu ya bar ƙasar sai ya barta, sai dai wanda bai da ikon ya gudu ya barta shi zai zauna cikinta, in dai ba a yi wannan ba. Don haka ya zamanto kira zuwa ga waɗannan ɓangarorin na arewa wanda su duba girman Allah su zo su taru, kamar yadda wata matsala ta faru wacce bata kai wannan ba, an zo an taru a kanta. Na farko akwai tsofaffin gwamnoni a jihohi, kowace jiha. Wannan kuma ba magana ake na musulmi ba ko maganan wani addini, a'a, tunda ita kanta arewan akwai jihohin da musulmi ne suke shugabantar ta, akwai jihohin da ba musulmi ba ne. Sannan matsalar nan ba jihohin musulmi kaɗai suke fama da ita ba wasu guraren, wa inna ma kawai wani gurin ya fi wani guri. Na farko akwai tsofaffin gwamnoni na jihohi a arewa. Wannan matsalar tana buƙatar wallahi sai sun zauna mata. Sannan na biyu akwai sarakuna a arewa ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi, wanda yana buƙatar shi mai alfarma sarkin musulmi ya jagoranci ragowar sarakuna. Wa'annan wa'anda ake ganin ana da matsalar nan da su Fulani ne.
Duk wani Bafulatani da ya kwana ya tashi a Najeriya, babu Bafulatanin da bai ganin girman gidan Shehu Usmanu, babu shi. Saboda haka, mai alfarma Sarkin Musulmi, kana da lokaci da dama da za ka yi amfani da ita. Wa'annan da ake fitinan nan da su, 95% iyayensu suna da rai, ba mutuwa suka yi ba. A kira su, a zaunar da su, a roƙe su, a lallashe su, a ba su haƙuri don al'umma ta zauna lafiya. Me a ciki? Mutum ne ya riga ya fi ƙarfinka, dalan a ba shi haƙuri don a zauna lafiya. A ciki mai matsala a ciki? Eh, mutum ne ya fi ƙarfinka, ba yadda za ka yi da shi. Fitinan nan an riga an batta ta yi girma, girman da dukkan masana tsaro sun yadda cewa yin amfani da mataki na makami ko ƙarfi ba zai magance matsala ba. Wanda na faɗa, na ce Janar Christopher Musa ya faɗa a majalisa, ya ce 70% na samun security a ƙasa yana da alaƙa da nagartaccen shugabanci ne. Ya faɗi cewa a matsayinsu na sojoji, su suna iya magance 30% ne. Saboda haka, mai alfarma Sarkin Musulmi, muna kira a madadinka ka jagoranci dukkan raguwan sarakunan Arewa a ƙarƙashinka. Yaran nan ko bayan Allah nan da su ake wannan rigimar da su, wanda ƙarƙashin rigimar nan da su ne da ƙoƙarin sai an kai su ƙasa, aka je aka jefa bom ta yi sanadiyar mutu waɗannan mutanen, a kira su, a zauna da su, a lallashe su. Na tabbatar da wallahi babu wani Bafulatani a Najeriya wanda za a kira mahaifinsa ƙarƙashin fadar mai alfarma Sarkin Musulmi, a roƙe shi, a roƙi mahaifinsa, mahaifin ya mai magana ya ce wallahi ba zai saurari mahaifin shi ba. Wallahi babu. Sana abu na huɗu, gwamnonin ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe, Alhaji Inuwa, tun da shi ne shugabansu na Arewa, sannan sanatoci Arewa ƙarƙashin jagorancin Sanata Abdul Ningi da Sanata Kawu Sumaila. Ana buƙatar wannan, saboda wannan abin fa ya kamata ku fahimci wannan abin da ya faru. Ina rantse muku da Allah, wasu guraren da yake faruwa yana faruwa a ƙauye, in baka da hanyar da zaka ji ba za ka iya sani ba ne. Sannan ƙungiyoyi na dattawan Arewa ƙarƙashin jagorancin Profesa Ango Abdullahi, sannan kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa ƙarƙashin jagorancin Nastura Sharif, sannan kuma da dukkanin ƙungiyoyin addini, wanda a nan malamai suna da gudunmawa da za su bayar. Wa'annan ɓangarorin da na faɗa a nan gurin, za ka ga cewa ko soja ne ya zo zai yi mulki a Najeriya, wallahi tallahi ba zai iya shugabantar mutane ba, dole sai da wa'annan mutanen. Eh, tsofaffin shugabanni, ai na faɗe su a farko na ƙasa, na faɗe su a farko. Tsofaffin shugabanni na ƙasa na faɗe su a farko. To wa'annan ɓangarorin da na faɗa, ko soja ne ke mulki, ba mulki na demokuraɗiyya ba, don kowa ya yadda cewa ba yadda za a yi Najeriya ta tsayu sai da Arewa. Sannan ba wanda ya isa ya zo ya shugabanci a Najeriya babu 'yan Arewa, ko daga wani ɓangare ko yake. So akwai buƙatar wa'annan ɓangarorin su zauna don nemo mafita akan wa'annan ababen da suke faruwa. Wa'annan bayan Allah da ake rigiman nan da su suna da iyaye, ba su mutu ba. Na tabbatar ba yadda za a yi wa'annan ɓangarorin da muka faɗa, in dai ba yaudara za a sa ba, a yi tsakani da Allah, a kira su, a zauna da su, a ji me damu su, me kukansu, a lallashe su, a ba su haƙuri don al'umma ta zauna lafiya. Wannan wajibin yana kansu. Magana ta gaba, wacce ita ce ta tara, sai magana Chief of Defense, wanda shine Christopher Musa. Wasu yanzu da faruwar wannan abin suna so su shigo da wani abu. Shi Christopher Musa nan, Janar Christopher Musa, asali a Sakkwata aka haife shi. So ina so mutane su gane, mu babu wanda zai yi amfani da mu da rigar addini don biyan buƙatar shi, babu. Wallahi mutum ko ba musulmi ba ne, akwai buƙatar sai mun masa adalci. Allah ya faɗa mana cewa wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu, I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Lala, wannan abin da ya faru na nan, shin wannan shine na farkon faruwa a Najeriya ko kafin shi wasu sun faru? Na Maiduguri da ya faru da muka faɗa jiya ya fi wannan muni, don shi IDP da aka je aka jefa bom, lokaci ɗaya wajen mutum 200 suka mutu. A lokacin me yasa mutanenmu ba su tada ƙayar baya ba sun ce sai an sauke wanda yake shine ko chief of defense ko chief of staff na tsaro? Saboda a lokacin wanda yake shugabancin Buhari ne, kuma waɗanda aka ɗauka aka ba amanar musulmi ne. So don me yanzu wasu dan an samu wannan matsalar kuma suna so su shigo da riga da sunan addini, suna so su yi amfani da ita cewa dole sai an sauke shi, sai an kawar da shi, saboda ai dan kudanci ne, dama makiyin musulmi ne? A'a, mu in kana so mu faɗa abu, ba labari zaka ba mu ba. Ɗauko mana wata magana ta mutum da ya yi ko wani aiki da ke nuna haka, to sai mai masa hukunci based on, oh, chief army staff ko to Chief General Christopher Musa. Ai dai an gane ai. A'a, ba shi ba, ba shi ba, shi dai chief of defense din nake magana ga baki ɗaya. Eh, chief of defense din, ku banni, ni na san abin da nake. Shi ne defense. To shi kansa chief of defense din akwai wanda suna magana akan shi cewa shi Christopher Musa, Janar Christopher Musa, sun fara kiraye-kiraye cewa dole a sauke shi, tunda ai asali mutumin kudancin Kaduna ne, ai tunda mutumin kudancin Kaduna ne, makiyin musulmi ne. Baka jingina wa mutum kiyayya a lokacin da baka da dalili. Na farko muka ce ba ma a kudancin Kaduna aka haife shi ba, a Sakkwata aka haife shi. Sana a binciken da na yi, akwai mutanen da ya janyo su kusa da su, ya ba su mukamai, ba ma sojoji ba ne, kuma wallahi musulmi ne cikin abin da ya so. In kana so mu faɗi wani abu ko mu ce wani abu, kawo mana muryarsa da ya ce wani abu ko kuma aikinsa da ya yi, sai mu hukunta shi da maganarsa kowa ko aikinsa. Amma ba za ka zo kawai ka koma gefe ka ba mu labari ma, ka ba mu tallar wani abu, mu zo mu tallata shi a gurin karatunmu, abin da ba mu da dalili a kan shi. Sannan a baya irin wannan matsalar ta faru, da shi Kiristofa Musan shi ne matsala, ai da matsalar bai kamata ta faru kafin shi ba. Sannan waɗanda suke magana, me yasa lokacin da ya faru wane na nan, wane na nan, ba su yi magana ba, sun ce a sauke wane, a sauke wane, a sauke wane? Wanda ya nuna maka cewa asali ba shi ba ne matsalar mu. Saboda haka Najeriya yanzu ya kamata mu gane cewa tunda Allah ya riga ya haɗa mu a ƙasa ɗaya da al'umma mabambanta, duk lokacin da aka waye gari wai a ce ga wani musulmi yana tunanin sai da musulmi suka ƙare zai shugabanci Najeriya lafiya, kaga tunani yake wanda ba zai yi ba ko? To haka ma a ce ga wanda ba musulmi ba yana tunanin sai al'umman musulmi ta ƙare sannan ya yi wa, kaga ba zai yi ba. To magana ce muke ta adalci. Idan an samu wanda ba musulmi ba yayi abin da yake na daidai, ba abin da ya shafe mu da addininsa, daidansa tana nan a matsayin daidai. In an samu musulmi yayi abin da ba daidai ba, babu ruwanmu da musuluncinsa, daidansa tana nan a matsayinsa nawa da ba daidai ba. Yanzu dala ana samun musulmi suna sata kuɗin mutane a ƙasar nan ko ba samu? Eh, ana samun wanda ba musulmi ba kuma kaga yana da tsantsenin da bai cin amanan mutane a ƙasar, ko ba a samu? Ashe ita amanar ba magana ba ce ta addini. Da a magana ake ta addini, da duk musulmi bai kamata ya ci amanan mutane ba, ko kuwa bai kamata ba? Saboda haka bayanan da ya je a majalisa ko a malanta, in ka ga mutum yana faɗar wata magana, to sai in ya tabbatar ya shirya, bai ci kayan kowa ba, sannan yake yin wani bayanin. Akwai bayanin da in ka shaƙi kaya, to wallahi bai yiwa. Yawa bayanan da shi Janar Christopher Musa ya je majalisa yi, ya faɗi matsalolin ƙasa, na faɗa na ce a iya sani na, ni dai ban taɓa sanin wani mutum mai yunifom ba a matsayi na soja da ya je majalisa ya faɗi matsalar ƙasa da halin da take ciki na tsaro da matsaloli. Sannan ai akwai waɗanda ba ma musulman ba ne, amma ya mentioning ɗin sunansu, ya ce in ana so Ba sa ƙasar. Ya ce in ana so Najeriya ta zauna lafiya, dole gwamnati sai ta ɗauki mataki wajen kamo su. So ina so don Allah mu yi ƙoƙari mu dinga kiyayewa. Wannan ƙa'ida ce Alƙur'ani ya ɗora mu akan ta cewa wa idza qultum fa'dilu walau kana. Idan za ku yi magana, ku yi adalci, ko da wanda kuke maganan a kansa na kusa da ku ne. Sannan Allah ya faɗa mana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kin wasu mutane ya sa ku ƙi musu adalci. Da haka mu ba za mu ƙi masa adalci ba ko da mun saba da shi a addini. Abin da ya tabbata ya yi na daidai da taimakon ƙasa da al'umma, wannan ba za mu ƙi faɗarsa ba ko da shi yana wani addini, muna wani addini. Abin da ya tabbata an yi ba daidai ba, ko addinin mu ɗaya da kai, wallahi sai mun faɗa. Kuma ku duba rashin tsoron Allah mutane, akwai ababen da wallahi tallahi an yi irin su a gwamnatin Buhari, amma mutane kowa ya ja bakin sa ya shiru saboda Buhari ana son shi. Kwanan nan na ji Malam Bello ya yana magana cewa akwai wani wanda ke tare da Buhari da kati yake siyarwa, amma yanzu an duba account ɗin shi an ga akwai kuɗi sama da tiriliyan 1 da wani abu. Wannan ruwaya ce daga bakin Malam Bello Yabo, ya ce kuma da kati yake siyarwa. Sannan ya ce akwai wani ɗan ƙaramin yaronsa, ko shekararsa nawa, an diba account ɗinsa an ga dala miliyan kaza. To shine Malam Bello Yabo yake faɗa cewa, a bakinsa yake faɗa, ya ce ɓannar da Buhari ya yi ma Najeriya, ko Ojukwu bai ma Najeriya wannan ɓannar ba. To amma kaga magana ce da ba kowa zai iya faɗarta ba. Eh, ka gani? Amma a lokacin da mutane ke son Buhari, dan Allah wannan magana na faɗuwa? An yi lokacin da shiri ake a an ce ka ce na ce nan a Nagarta, kun san za su faɗa, za su ce yau saura kwana kazawa ne ya sauka. To Buhari na hawa aka zo shirin aka ce yau saura kwana kaza. To da aka zo buɗe layi, shirin da suke na shekara, sai wani bugu waya ya ce saboda ba ku da mutunci, Buhari ma sai kun ƙirga mai saura kwana nawa ya sauka. Wato a lokacin hatta a ƙirga mai ma kwanakin da ya rage ya sauka to laifi ne, saboda 'yan Najeriya suna son wa. Saboda haka ita daidai mu yadda daidai ce kowa ya yi ta, ba daidai ba ba daidai ba ce kowa ya yi ta. Kuma akwai matsalolin da na faɗa a nan gurin akan aikin hajji, gadarwa da wannan gwamnatin aka yi, abin ya zo ya ƙara faɗi. Dole mu yadda da wannan haƙiƙa ce wacce take zahira. To kaji inda makarantar mu ta saba da makarantun mutane da yawa. Yawa mu ba za mu ƙi maka adalci ba ko da mun saba da kai a addini da aƙida. Wannan shine bambancin mu da ragowar mutane da yawa. Saboda haka ba wanda zai zo ya sawo rigar addini ya yi amfani da mu don biyan tashi buƙatar. Amma yanzu idan ka ce mana to mai kira, sai mu ce maka eh, za mu kira yanzu a matsayinsa na shine chief of defense ko na ƙasa, wanda akwai sojan sama, akwai na ƙasa, akwai kuma nawa na ruwa, wanda an ce shi yake coordinating ɗinsu. To sai mu ce muna kira tun daga kan shi Christopher Musa da ragowar waɗanda aka ɗora musu haƙƙi a matsayin amana ta tsaro, da musulminmu da wanda ba musulmin ba, duk mun yadda cewa akwai mutuwa, akwai hisabi, za a je gaban Allah a tsaya. To ku iya ƙoƙarinku gurin sauke amanar da Allah ya ba ku da kula da rayukan mutane. Sannan kuma ai kira, in ka ce mana mai kira, mace a matsayinsa na chief of defense, wajibi ne su binciki wannan abu yadda aka yi ya faru da kuma hukunta wanda abin ya faru da su. Kaga wannan kayi me kayi daidai. Amma in ka zo ka ce a sauke ne a yi waye, to kafin shi suwanan da irin waɗannan matsalolin suka faru, dan mai baka ce an sauke su ba? Kuma dan Allah, sau nawa aka sha canza shugabannin tsaro da ake ta caccanza suka faɗa min me ya canza na tsaron? Ba abin da ya canza na tsaron. So ba shi ba ne abin da zai warware mana ainihin wato matsalar mu. Da haka wannan shine kiran da za mu yi ga su jami'an tsaron wanda aka ɗora musu shugabanci, sawa'un na sama ko na ƙasa ko na ruwa, da shi Janar Christopher Musa da yake chief of defense, da mu musulmin da su, tunda suna da alaƙa da littafin sama, duk mun yadda akwai mutuwa kuma za a je gaban Allah za a tsaya, kuma Allah zai yi hisabi.
To su iya ƙoƙarin su kas su bari wata rai ta salwanta wacce bai cancanta ta yi mai ba ta salwanta. Sannan wannan abin da ya faru, su iya ƙoƙarin su wajen binciko mai ya faru, su faɗa wa duniya abin da ya faru, kuma wanda duk suka samu yana da hannu wajen faruwar abin su hukunta shi a bayyana. Ko ba komai za a ba duniya darasi nan gaba wajen kiyaye faruwar irin wannan. Magana ta ƙarshe da zan yi, magana da ya a majalisa, shi Janar Christopher Musa ya ce samun nagartaccen shugabanci shine ɗaya daga cikin asasin da zai sa a samu security. Da wannan nagartaccen shugabancin da yake magana, ba wai ana maganan 'yan siyasa ba ne kaɗai, kowane ɓangare ana buƙatar su hasu a cikinsu jami'an tsaro ana buƙatar samun wannan nagartaccen shugabancin. To yin shi ya faɗa don wasu su kwatanta, shi ma ya kamata ya zamanto a lokacin da Allah ya ba shi dama a yanzu ya kwatanta. Wannan shine kiran da muke. Yana daga ciki hatta jami'an tsaro da suke tsayawa akan hanya a wasu gurare su sa ido a kansu, don akwai lokutan da zaka ga ana kokawa da musguna wadda suke wa mutane a gurare mabambanta. Wannan yana daga ciki. Sannan mu ci gaba da yin addu'a. Yana daga cikin abin da ya rage mana wannan fitinar, Allah ya kawo mana ƙarshenta. Wannan shine kiran da zan yi a wannan ainihin wato gaba ɗin. Karatunmu sai gobe a Khalid bin Walid na yi magana akan abin da ya shafi maganan shari'ar Gwani Aisami, da ita ma ta kai ƙarshe da hukuncin da aka yi da ƙoƙarin da gwamnan Yobe ya har shari'ar ta kai ƙarshen da aka kawo a yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mu tafi littafi. Wanda yake da bugu irin nawa ya duba shafi na 38, wanda kuma bugun ya saba ya duba wato ƙarƙashin fi ƙasamihi ta'ala jadduhu lahu litahqiqi makanatihi inda Allah, a litahqiqi makanatihi indahu. Malam yake cewa wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wan najmi iza hawa. Allah ya rantse da tauraro lokacin da tauraron yake faɗowa. Wannan yana ɗaya daga cikin fassarorin da malamai suka yi. Wasu suka ce a'a, wan najmi idza hawa, Allah yana rantsuwa da Alƙur'ani lokacin da Alƙur'ani yake sauka kaɗan kaɗan, domin kamar yadda can Allah ya faɗa cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, Allah ya ce ina rantsuwa da masaukan taurari. Da haka Alƙur'ani, kamar yadda muka sani, ya sauka munajjaman kaɗan kaɗan cikin shekara 23 har Alƙur'ani ya gama sauka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin waɗannan shekara 23 ɗin. Shine ya ce ila qaulihi ta'ala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gani daga cikin ayoyin Allah manya. Kamar yadda muka sani, suratul Isra'i ita take da alaƙa da Isra'in Annabi, wanda ana ce mata suratu Bani Isra'ila. Manzon Allah yana zaune a cikin garin Madina, Makka aka turo Buraka ta zo ta ɗauke shi ta kai shi Baitul Maqdis. Buraƙan nan kuma wani irin abin hawa ne, ya wuce jaki, sannan a bai kai alfadari ba, wanda idan sanda ta ɗauki Annabi, iya inda ƙarshen ganin teka in ta ɗauki kafarta nan take wurgawa. Da haka Allah da ya tashi sai ce subhanallazi asra, sarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar dare bi abdihi da bawan laylan min almasjidil harami, daga masallaci mai alfarma, ila almasjidil aqsa, zuwa ga masallaci wanda yake mafi nisa, alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir, dan mu nuna masa ayyun. Wannan tafiyar da aka yi daga Masjidil Haram zuwa Baitul Maqdis shine Isra'i. To ita kuma suratul Najmi tana da alaka da mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ɗaukar Annabi daga nan a tafi da shi sama. A nan ne inda aka tara dukkan annabawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi musu sallah. Dan yana daga cikin aya din, mutum ya rayu a ƙasa, sannan kuma ka je sama ka gan shi a can, wannan ka gan shi a sama ta kaza, wannan ka gan shi a sama ta kaza. Duk ba ya haɗu da sa Annabi Musa da Annabi Ibrahim ba a can.
To a dare ɗaya kamar yanzu, ko yanzu da ba a zamanin da ake da abubuwa masu sauri, jirgin sama, ku rabu da mutum bayan sallar isha'i ya ce maka ya je Makka, ya gama abubuwa da daddare, gashi ya dawo cikin daren, kuma kun yi sallar asuba da shi. Ai kaga to ba wannan ba ma, bayan ya ce maka ya je Makka ya dawo, sai ya ce maka ai ya je sammai har bakwai ya keta, sannan an kai shi aljanna ya gani, an kai shi wuta ya gani, kuma da a dare ɗaya. Kaga mutum yana faɗa maka wannan, sai dai kakkaɓe kafa ka kawai za ka yi ka tashi ka ce kai, ai ban taɓa sanin malam wane malam Zubairu ba ne sai yanzu wallahi, ko malam Fesal ne, ai ya feso ta kawai. Lokacin da annabi ya je dawo ya ba da labarin, ya yi tafiya ya je Baitul Maqdis, sannan daga nan an yi mi'iraji da shi, ya je sama ya dawo. Sai Ƙuraishawa suka zo, sai suka ce wa annabi ya ɗaga ƙafar shi haka. Yanzu kamar da za a ce in tashi tsaye, kun ga ai ga ƙafa ta nan ta ƙasar teburin nan ko, idan ta ɗaga wannan ƙafar, da ya ɗaga wannan ƙafar sai aka ce to ana buƙatar ya ɗage su haka. Sai ya ce to ai in yi haka zai faɗi. Sai aka ce ka ji ƙarya, mutumin da ya kasa tsayawa ba ƙafafu shine zai ci ya je sama kuma. To dan Allah ta yaya aka yi je sama? To sai abin ya zama fitina, ya zama shubaha. Sai a zo a yi sallama da sahabi, sai a ce ka ji abin da mutumin naku ya ce kuwa? Sai a ce me ya ce? Sai ce wallahi wai ya je Baitul Maqdis, ba ma nan ba, wai ya je sama, wai ya ji ma ya ga aljanna ya ga wuta, duk ya daro a dare ɗaya. To wani sai ya jim, aka je aka samu sai na Abakar, aka ce maka ka ji abin da mutumin naku ya faɗa? Ya ce me ya faɗa? Ya ce ya je Baitul Maqdis, ya je aljanna, ya je wuta, duka a dare ɗaya, ya gani ya dawo. Sai na Abakar ya faɗa, ya ce ya tambaya, ya ce annabi ya faɗa? Aka ce ya faɗa. Ya ce wallahi in manzan Allah zai faɗa abin da ya fi wannan ma ni zan gazgata shi. Ya ce saboda muna zaune tare da mutum kullum yana ce mana labari na zo masa daga sama, kuma muka yadda. To sai ya zo ya faɗi wannan kuma sai mu ce ƙarya ne. Kai da matsala ta yi matsala ne fa, ana so sai an yi ƙure. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya saukar da suratul Najmi. Da haka Allah sai ya fara da rantsuwa, ya ce wan najmi idza hawa, ina rantsuwa da tauraro lokacin da tauraron yake faɗowa, ko ina rantsuwa da alƙur'ani lokacin da alƙur'anin yake sauka kaɗan kaɗan. To shi yasa za ku ga nan a nan sai ya ce ikhtalafa mufassiruna, malaman tafsiri sun ƙara wa juna ilimin fi qaulihi ta'ala wan najmi bi aqawilin ma'rufa, da maganganu waɗanda suke sanannu. Min hana daga ciki annajmu ala zahirihi, akwai tauraro dai. Wa minha alquran, daga ciki akwai alqur'ani. Wa an Jafar bin Muhammad annahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ruwayar da aka samu daga al-Imam Jafar Sadiq, shi cewa yi annabi ne, yana nufin huwa qalbu Muhammadin, shine zuciyar manzon Allah. Ma'ana yadda ka san tauraro, Allah ya ce wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, tauraro yana shiryar da mutumin da yake tafiya da daddare in yana neman hanya. To haka Allah ya rantsi da zuciyar wani mutum da take da haske da shiryar da mutane kamar yadda tauraro yake. Jawabin rantsuwar Allah sai ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, abokinku bai ɓace ba kuma shi ba halakakki ba ne. Sannan wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah baya magana ta son zuciya. In huwa illa wahayin, in kaga manzo Allah yayi magana to wahayi ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala, musamman alqur'ani. Sannan allamahu shadidul quwa, wanda ke sanar da annabi alqur'ani shine ma'abucin ƙarfi, shine mala'ika Jibrilu. Zu mirratin, ma'abucin ƙarfi, ma'abucin kyau, fastawa, wanda yake madaidaici. Wa huwa bil ufuqil a'la, yana sasannin sama, summa dana fatadalla, sannan ya matso, annabi ya ƙara matsowa, sai ya zamanto fakana qaba qausaini au adana, tsakanin mala'ika Jibrilu da annabi kaman baka da tsirkiya ne. Wannan Hausar sai wanda ya zauna ƙauye shi zai gane mai baka mai tsirkiya.
Amma ɗan binni wanda ya ji Hausa irin ta cikin gari, to sai fa an ta turka-turka. Wani yanzu bai ma san meye baka ba, bai san tsirkiyar ba, ballantana ya gane kusanci tsakanin baka da ainihin wato tsirkiya. Da haka wasu zaka ji suna cewa sun madana fatadalla, suna nufin Allah. A'a, mala'ika Jibrilu ne. Domin a wannan yanayin ya zamanto yana daga cikin hai'a da annabi ya ga mala'ika Jibrilu a surarsa ta mala'ika. Domin a tsarin da Allah ya yi wa ɗan adam, Allah bai yi ba mutum zai iya ganin mala'ika. Shi yasa Allah ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. Inda za mu sanya annabi wato ya zamanto mala'ika, dole sai mun mayar da shi ya zama mutum. Wala labasna alaihim ma yalbisun. Abinda ya rikitar da su a farko suka kasa imani, yanzu ma ba za su yi imani ba, saboda ɗabi'ar mala'ika tamaman ta saba da ɗabi'ar mutum. Malamai sun yi ijima'i cewa in ka ga mala'ika a doron ƙasa, to wani asamin na Allah ya taho, in ya gama, in lokaci ya koma nan ƙasa, ba gurin zaman su ba ne. Saboda haka yanzu adadin mutanen da ke cikin masallacin nan yanzu, akwai adadin mala'ikun da suka halattu wanda sun fi adadin mu yawa yanzu, bisa ga ƙa'ida na wa inna alaikum lahafizina kiraman ya'lamuna ma taf'aluna. To wayannan su ne ainihin wato mala'iku. Da haka manzan Allah ya ga mala'ika a surarsa ta mala'ika sau biyu, kuma ya ce yana da fuka-fukai sun kai guda 600 da ‘yan kai, kuma kowane fiffike ƙwaya ɗaya wannan duniya ta masa kaɗan ya buɗe shi a ciki. Ka gani? Shi yasa saurin da mala'iku suke da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su da iko, ya fi saurin da haske yake da shi. A yanzu malam, baka mamaki a ce maka mala'ika ɗaya ne shugabansu wanda ke kula da ɗaukar rai, in ya tashi ya ɗauki tawaga, ya ake lokaci ɗaya a mutu a Kaduna? Ba ga sha yi mutuwa ba a daidai lokacin, ba an yi mutuwa a wasu gurare ba, ba an yi a wasu ƙasashe ba. To ya ake ana yin wannan aikin? Ya ake? Ka san wani aikin sai Allah, malam. Wani aikin sai Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine da haka sai ya zamanto fa'auha ila abdihi ma auha, sai wahayi zuwa ga bawansa abin da ya masa wahayi. Allah sai ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Duk abin da zuciyar manzon Allah ta gani bai karyata ba. Shi yasa da aka zo za a yi ma annabi ya kuri, hatta hanyar da ya bari daga Makka zuwa Baitul Maqdis, sai da Allah ya ɗauko hoton guraren kawai annabi yana bayani, ga guri kaza shine kaza, ga guri kaza shine kaza. Da haka Allah ya ce afatumarunahu, dan Allah ya za ku dinga jayayya da manzon Allah alama yara akan abin da ya ce muku ya gani? Allah sai ya ce wala qad ra'ahu, kai haƙiƙa manzon Allah ya ga mala'ika Jibril nazlatan ukhra, wata sauka ta daban, inda Sidratul Muntaha, wajen magariyar tikewa, inda ha jannatul ma'awa, anan aljannan makoma take. Kaga jannatul ma'awa ba a nan duniya bane, sai da aka ɗauki manzon Allah aka tafi da shi sannan ya ga jannatul ma'awa. Allah ya ce idh ya gasha sidrata ma ya gasha ma zagal basaru, sanda abin da ya rufe wannan magaren rufe ta, Allah sai ya ce ma zagal basaru wa ma tsaga, ganin annabi bai karkace ba sannan bai wuce gona da iri ba. Allah sai ya ce laqad ra'a, wallahi manzon Allah ya gani, min ayati rabbihil kubra, daga cikin ayoyin Allah manya manya ya gansu. Wannan annabi ya gani. Shi yasa a wannan tafiyar da ya aka je wuta aka nuna masa ya ga shajaratuz zaqqum. Da haka wannan bishiya da ya gani a wuta, Allah ya ce wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil qur'an. Da bishiyar da aka tsine mata a Qur'ani. In ba haka ba, kowa ya san bishiya ruwa ake bata ta girma, sai ga bishiya ta fito a wuta tana girma. Eh, kaga Allah ya tsare mu. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Najm. To shine sai yake cewa wa qad qila fi qawlihi ta'ala, an faɗa an ce was sama'i wat tariqi, na rantse da sama da abin da yake aukuwa. Wa ma adraka mat tariq, bai sanar da abin da ake ce masa abin da yake aukuwa. Yanzu ai ana kiran hanya da at-tariqu ne, saboda yanzu da ka fita kowa kana iya gani akan ta yana tafiya. Wani zai fito daga nan ya afko mata, wani daga can, wani daga can ya faɗo.
To shi yasa da aka ce at-tariqu wa ma adraka mat-tariqu, sai Allah ya ce an-najmu saqibu, tauraron da yake da haske shine at-tariqu din. Inna an-najma huna aidan Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama hakahu as-Sulami. Al-Imam as-Sulami ya hikaito ya ce an-najm a nan gurin ana nufin manzon Allah ne. To usulubin Qur'ani, duk inda kaga Allah ya ce wa annabi wa ma adraka ma kaza, to zai fassara ma annabi. Alqari'atun mal qari'a wa ma adraka mi yawma yakunu an-nasu kal farashil alhaqatu mal haqa wa ma adraka mi kadzaba samuru wa adu bil qari'a. Amma in Allah ya ce wa annabi wa ma yudrika kaza, to ba za a fassara mai ba. Wa ma yudrika la alla sa'ata takunu qariba, to ba za a fassara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To shine sai alqadi iri yake cewa tadammanan hadhihi alayatu, wa'annan ayoyin sun ƙunshi min fadlihi, na falalar annabi, wa sharafihi, da kuma darajar annabi, al'ad wa'anda suke dawwamammun da ba sa yankewa, ma yaqifu dunahu al'addu, wanda ba zai yi ba a ce a tsaya ana lissafin darajojin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aqsama jalla ismuhu ala hidayatil Mustafa, Allah ya rantsi akan shiriyar manzon Allah, wa tanzihihi, da kuma tsarkake annabi, anil hawa, dangane da barin son zuciya. Ba za abin da muka gama magana ba kenan. Wallahi malam, ku saba da mutum a aqida da addini ka masa adalci yana da mugun wahala. Shi yasa kaga Allah ya ce wa idza qultum fa'adilu walau kana me za qurba. Ba za ka iya gane haka ba sai ka samu kanka a wani mauƙifi, sannan za ka gane. Sai jajirtaccen gaske ke iya sabawa da kai a addini da aƙida, sannan ya yi maka adalci lokacin da kuka saba da shi a wani abu ya taso sanda kake buƙatar a tabbatar maka da gaskiyar. Wasu diƙihi, da kuma gaskiyar annabi, fi ma tala, cikin abin da yake karantawa. Wa annahu wahayin yuha, cewa wahayi ne aka yi masa wahayi, ausalahu ilaihi anillahi Jibril, wanda mala'ika Jibril yake sadar da shi zuwa ga annabi. Wa huwa shadidul qawi quwa, shi kuma mala'ika Jibril yana da tsananin ƙarfi, tunda shine shugaban mala'iku din. Mun faɗa mun ce adawa da suka faɗa suka ce suna da ƙarfi, wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi, da suka yi girman kai ba dalili, wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, waye kai matsananin ƙarfi? Allah bai musu bu cewa suna ce awalam yarau, ba su gani ba, anna Allah allazi khalaqahum ashaddu minhum quwwa, ai Allah da ya halicce su ya fi su tsananin ƙarfi. Da aka tashi sai aka turo mala'ika ƙwaya ɗaya, da ya zo ba kama su yi ba aka dinga kokuwa kitikir kitikir, a'a, kawai kallon su yayi musu tsawa ya ce kai, shikenan, magana ta ƙare. To shi fa wannan mala'ikan fa bai kai fa mala'ika Jibrilu ba fa, bai kai ba fa. Allah da ya kawo maganan adawa, wa ila adin akhahum huda, da ya gama cewa walamma ja'a amruna najjayna hudan walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahum min adabin galis, sai ya ce wa tilka adu, ga adawa can, jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid wa utbi'u fi hadhihi la'anatan wa yawm al-qiyamah ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumihum. Da aka gama maganar su aka zo maganar mutanen Annabi Salihu. Allah ya ce falamma ja'a amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizyi yawma iz. Sai ce inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Sai ya ce wa akada alladhina zalamu sayha, wanda suka yi zaluncin nan tsawa kawai aka turo musu, fa asbahu fi diyarihim jasim. Allah ya ce ka allam ya ganau fiha, sai aka waye gari kamar fa ba a yi ba, kamar ma ba a yi su ba. Su ma mutanen Annabi Shu'aibu abin da aka yi musu kenan, wa akhadhat alladhina zalamu as-sayhata fa asbahu fi diyarihim jasimin. Tsawa kawai, duk wannan isar da adawan da samudan, kai mala'ika aka turo ya ce kai, shikenan, magana ta kare. Shi yasa wanda duk ya san ya san Allah, ya san wayan Allah, to kiyaye sai yake yawwa. To wannan shine. To dan haka thumma akbara ta'ala, sannan Allah ya ba da labari an fadilatihi, akan falalar annabi, bi qissatil isra'i, da qissa ta isra'i, wa intihaihi, da karewar qissa, Ila sidratil muntaha, zuwa ga magariyar tikewa, wa tasdiqi basarihi, da kuma gasgata ganin annabi, fi ma ra'a, cikin abin da ya gani, wa annahu ra'a, shi annabi ya gani, min ayati rabbihil kubra, daga cikin ayoyin Allah manya manya. Wa qad nabbaha ala misli hadha fi awwal suratul isra'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗakar akan wannan akan farkon suratul isra'i. Walamma kana ma kashafahu sallallahu alaihi wa sallama min zalikal jabaruti, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala iyayewa annabi ya gani wani abu wanda yake da alaƙa da zurfin mulkin Allah, wa shahadahu, ya gan shi, min ajaibil malakuti, na ababan da suke na ban mamaki na mulkin Allah, la tubihi bihi ibaratu, dukkan kalmomin da zaka faɗa ba za ta iya kewayewa da wannan ba. Wala tastaqillu bi hamli sama'in adnahu al-uqulu, sai ya zamanto wala tastaqillu bi hamli sama'in, wato adnahu al-uqulu, sai ya zamanto hankali ba za ta iya cin gashin kanta ba wajen ɗaukan mafi ƙanƙantanta. Ramaza alaihi, Allah sai ishara, bil ima'i, ta hanyar nuni, wal kinaya, da kuma kinaya, addalla ala ta'azimi, wacce ke nuni akan girmamawa. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Wanda wannan yana daga cikin gurare da Allah ya kira annabi da wannan matsayin da ko yabansa za a yi sai da ya ce a ɗora shi akan wannan babin cewa la tatruni kama atratin nasara ibn maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wa hadha an-naw'u min al-kalami, wannan nau'i na zance, yusammihi ahlun naqd wal balaga, malaman balaga da naqdi suna kiransa bil wahyi wal ishara. Wa huwa indahum, shi a gurin su, ablagu abwabil ijazi, yana daga cikin babubbuka na takaita zance. Tunda muna da al-itnab, tsawaita zance, muna da al-ijazu, takaita zance. Shi yasa zaka ga duk maganar da kaga Allah ya takaita ta, to bai buƙatar a yi ta doguwa. A maganar duk da take buƙatar a yi ta doguwa kuma Allah ba zai takaita ta ba, dan yafi kowa sanin waye dan adam. To shi yasa manzon Allah sai ya zamanto an bashi jawami'ul kalim. In ka zo in baka buƙatar a maka doguwar magana, manzon Allah ba zai ma ba, ba zai ba. Yanzu Annabi Musa da ya gudo daga Madiyana, da ya zo ya samu wannan mutumin, ai cewa aka yi falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa. An goge maka abubuwa ne, ba sai an faɗa maka ba. To ya bashi labari, abu kaza ya faru, an yi kaza, sannan abu kaza ya faru. Kawai sai aka ce maka wa qassa alaihi alqasasa, kawai ya bashi labarin abin da ya faru. To haka nan sai aka ce maka fa auha ila abdihi ma auha. To sai ya ce wa hadha an-naw'u min al-kalami sammihi ahlun naqd wal balagati bil wahyi wal ishara, wa huwa indahum ablagu abwab al-ijazi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. In hasarat al-afham, wato fahimta ta gajiya, ta taƙaitu, an tafsili ma auha, akan bayani daki-daki mai Allah ya wahayi. Watatil ahlam, sannan hankula sun ruɗe, fi ta'ayini tilkal ayatil kubra, wajen ayyana wa'annan ayoyin manya. Yana daga cikin aya babba a ce mutum ya rayu a doron ƙasa, a binne shi, sannan ka je sama ta biyu ka ga wannan, wannan ka gan shi sama ta uku a can, wannan ka gan shi sama ta kaza, wannan ya ga Annabi Adamu a can, ya ga Annabi Ibrahim a sama, ya ga Annabi Musa a sama. Ba ganin da yawa Annabi Musa ba ne sanda aka ba shi sallah guda 50, aka ce gashi nan an ba al'ummaka. Suka ci karo da Annabi Musa yana dawowa, ya ce masa na riga ka kira zuwa ga Allah a doron ƙasa, al'ummarka ba za su iya ba, ka je ka ce ma Allah a rage. Haka manzan Allah ya dinga karɓar shawara Annabi Musa, yana zuwa ana ragewa. Tun tana sallah guda 50 sai da aka zabge 45. A biyar ɗin ma da ya rage, da ya zo sai da Annabi Musa ya ce ka koma a rage. Manzan Allah ya ce na ji an rage, na ji an rage, wallahi ina jin kunyar Allah in koma a rage. Aka ce kuma ya taho da biyar ɗin, kuma wanda ya yi biyar ɗin kuma za a ba shi ladar sallah 50. Yanzu inda a ce Annabi Musa bai ba da shawara ba, an koma an rage.
Yanzu 5 ɗin ma ya ake karewa da mutane? Eh, da an motsa sai a ce a daidaita sahu. Ko kana dan fara yin harkokinka, sai dai ka ji ladan ya faɗi kiran sallah. Ka gani, shikenan an shiga sayar da hali. To dan haka wannan yana ciki. Qala al-qadi Abul Fadli, al-qadi iri yake ta ishtamalan hadhihi al-ayat, wannan ayat ta kunsa ala ilamillahi ta'ala, akan sanarwa Allah, bi taskiyati jumlatihi, da tsarkake annabi gabaki ɗayansa, wa ismatiha, da kuma kare manzon Allah min al-afati, daga kowane irin aibu, fi hadal masara, cikin wannan tafiyar dare da aka yi da annabi. Shi yasa Alfazazi ke faɗa cikin Ishirina, yake cewa: wa hal ba'da masarahu li maulahu gayatu? Shin yanzu akwai wata ƙololuwar daraja da annabi yake nema a gurin Allah bayan ɗaukarsa da aka yi ta shi aka tafi da shi gurin Allah? Yanzu duk wanda aka aiko nan aka ce ya je Bila ana neman shi, ba shi kenan an gama ba? A turo private jet. Eh, in ba a ai ba laifi za ka yi ba. Din da kaga an turo private jet an ce a ɗauke ka, ai laifi kai sai dai a danna ka a bakan mota a ta zurara gudu da kai, a ɗaure maka ido, baka ma san ina ake tafiya. Amma kana ganin an turo private jet an ce a ɗauke ka daga Bila ne, shugaban ƙasa ya ce a nemo ka, kai ka san ta gyaru. Da ka dawo za ga mutane an fara zuwa neman alfarma, ko kuwa? To shi ba private jet ba, mala'ika Jibril aka turo aka ce ya ɗauke shi. Wa ke gayyata? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce wa hal ba'da masarahu, yanzu bayan tafiyar dare da aka yi limaulahu, aka kai annabi gurin Allah, gayatun, akwai wata ƙololuwar daraja da annabi yake nema bayan wannan? Sai saure sai maka idraki, ya ce to duk da ka ji an ce annabi ya je gurin Allah, Allah ya gayyace shi, to huwal abdu haqqan, har yanzu manzon Allah bawa ne na Allah da gaske. Qarrabathu inayatun, kulawar Allah ce ta sa manzon Allah ya samu wannan matsayin. To da haka sai ya zamanto a fazakka fu'adahu, Allah ya tsarkake zuciyar annabi, wa lisanahu, da harshen manzon Allah, wa jawarihahu, da kuma zuciyar gaɓoɓin annabi. Sannan a faƙalbahu, sannan sai zuciyar annabi, bi ƙaulihi, da faɗarsa, ma kadabal fu'adu mara'a. Tunda alƙalbu ai shine mahallu nazarin rabbu, nan ne inda Allah ke fara kallo na mutane, ba tsawon su ba ko gajartar su ko kyansu ko rashin kyansu. Shi yasa da aka tashi saukar da alƙur'anin, Allah sai ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundirin bi lisanin arabiyyin mubin. To Allah sai ya ba da shaida akan zuciyar annabi. Wannan na cikin abin da yake mana mugun wahala, malam, a ce zuciyarka ta tsarkaka, aikinka na Allah ne kaɗai, babu sirki da na wani Allah. Sannan a walisanahu bi qawlihi, da harshen annabi da faɗinsa cewa wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah bai magana ta son zuciya. Wa basarahu, da ganin annabi, bi qawlihi ma zagal basar wa ma taga. Wa qala ta'ala, sannan Allah ya ce fala uqsimu bil khunnas, ina rantsuwa da taurari wanda suke ɓuya daga idan mutane a cikin ainihin wato rana, aljawari masu gudu, alkunnas wanda ainihin wato take ɓoyuwa daga barin idan mutane, ila qaulihi wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Cewa wannan alqur'anin ba magana bace tawa ta shaydan. Sannan la uqsimu ai uqsimu, mun faɗa a baya mun ce wannan takadirin sa la uqsimu da ma'anan uqsimu ina rantsuwa ne. Innahu laqawlu rasulin karim, lalle wannan magana ce ta wani manzo mai karamci, ai karimin inda mursilihi, yana da girma wajen wanda ya aiko shi, zi quwwatin, ma'abucin ƙarfi, ala tabligi ma hummilahu, akan isar da abin da aka ɗora masa, min alwahyi, na wahayi, ai mutamakkinil manzilati, yana da matsayi tabbatacce, min rabbihi, daga ubangijinsa, arrafi'i almahalli inda, wanda yake da ɗaukakakken matsayi a gurinsa, muta'in summa amin, ai fi sama'i, a can sama. Amin shine ai alal wahayi, akan wahayi. Da haka sai ya zamanto da Allah ya tashi sai ya zaɓi aminin sama, shine mala'ika Jibril ko Sai aka ce ya kawo ma aminin ƙasa wahayi. Shi yasa manzon Allah zaka ji yana faɗa ce ala ta amanuni, yanzu ba za ku amince ba wa ana aminun man fis sama'i, bayan ni ne amintaccen wanda ke saman sama, shine Allah subhanahu wata'ala. Da haka a doron ƙasa Allah bai da aminu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala Ali bin Isa wa ghayruhu, Ali bin Isa da wani sai ya ce ar-rasul al-karim huna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan koda aya tana nufin mala'ika Jibrilu, to qiyasul aula, in dai mala'ika Jibrilu ya zamanto rasulun karim a wajen Allah, to ai shi ma manzon Allah rasulun karim ne ko? An fahimta ai. Fa jami'ul awsafi ba'adu, dukkan siffofi bayan wannan, ala hadha lahu, akan sane wannan. Wa qala ghayruhu, wannan sai ya ce huwa Jibrilu, fatarji'ul awsafu ilayhi, sifa na komawa zuwa gare shi. Wala qad ra'ahu, ya'ani Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, qila ra'a rabbahu, aka ce annabi ya ga Allah. To zaka ga wannan tana daga cikin matsaloli na aqida da malamai suka ƙara wa juna ilimi. Da haka duk duniya mutum ɗaya ne ake da saɓani akan shi ya ga Allah ko bai gani ba, shine Annabi Muhammad. Duk ɗan matar da ya ce maka ya ga Allah, ko ɗan wace mata ce, to ɗan maƙaryaciya ne. Yawa, maƙaryaci ne na gaske. Yanzu da Allah idan wani ya zo yanzu a wannan duniya ya ce maka an saukan masa da Ƙur'ani, za ka yadda? To ka san gara ka ce an saukan maka da Ƙur'ani ya fi sauƙi da ka ce ka ga Allah. Saboda Yahudawa da suka zo suka yi wa Annabi tambaya, Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban min sama. Sun zo suna ce wai ka sako masa da littafi daga sama kafin su imani. Da Annabi ya ga cewa wannan fa matsalar sun baro ta, ya mutum zai ce wai ba zai imani ba sai an sako da littafi daga sama ya gani? Sai Allah ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ai sun tambayi Annabi Musa tambayar da tafi wannan girma, saboda faqalu, sun cewa Annabi Musa arina Allah jaharatan, muna so mu ga Allah kiri-kiri. Ashe matsalar cewa mutum ya ga Allah tafi matsalar cewa an saukan maka da littafi. To in bai yiwa wani yanzu a zamanin nan ana zaune sai zai ce maka an saukan masa da wani Ƙur'anin ka yadda, to bai kamata wani zai ce maka ba ya ga Allah ka yadda. A'a, sai dai ya ga shedan. Yawa, a nan garin an yi malamin da ya ce ya ga Allah akan zogale. Allah yau ka gani, to kaga ba yadda za a yi. Da haka wakila ra'a Jibril fi suratihi, ya ga mala'ika Jibril akan surarsa. Wannan magana ce da malamai magabata sun yi saɓani a kanta wajen tabbatar da Annabi ya ga Allah ko bai gani ba. Matsala ce da aka samu saɓani tun daga kan sahabbai. Amma in ka koma su yaƙin aya ɗin, zaka ga ana maganan mala'ika Jibril. To amma ya za mu yi tun da magabata sun saba? Shin zuwa zan yi in na ɗauki fahimta cewa Annabi ya ga Allah, abin ya zama matsalar rigima? In wani ya ɗauki magana cewa Annabi bai ga Allah ba, sai matsalar ta zama rigima? Wanda ya ce Annabi ya ga Allah yana da magabata, wanda ya ce Annabi bai gani ba shi ma yana da wa. In ita ce fahimta ta in riƙe, shikenan. In ita ce fahimta ka ka riƙe. Bai kamata a tsaya a ɓata lokaci ba, a yi zage-zage, a yi doke-doke, watakila har a raba masallaci saboda wannan. Wa ma huwa alal ghaibi bidanin, shine aibi muttahamin, shi Annabi ba a tuhumarsa akan gaibi. Wa man qara'aha bid-dari fa ma'anahu ma huwa bi bakhilin bid-du'a bihi wa tadhkiri bi hukmihi. Manzon Allah ba mai ruwa ba ne akan abin da ya shafi kiran mutane zuwa ga Allah da tunatar da su bi hukumihi, da hukuncin Allah, wa bi ilmihi, da kuma ilimin da Allah ya sanar da Annabi. Wa hadhihi li Muhammadin bittifaqin, wannan ana maganar Annabi ne. Allah ne yake faɗa cewa manzon Allah ba maruwaci ba ne ta fuskar karantar da mutane. Sannan manzon Allah, Allah ne ya faɗa cewa akan abin da ya shafi wahayin da Allah ya saukar mai, bai tuhumar manzon Allah da cin amana ko rashin isar da sako. To kaga wanda Allah ya riga ya tsarkake, ai ko magana ta kare ko shikenan. Ko ka yadda ko kakka yadda, abin ba zai canza a gurin Allah ba. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara mana son manzon Allah so na haƙiƙa, Allah kuma ka sa mu mutu muna son manzon Allah, sannan Allah ka sa mu tashi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wannan kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.